من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan marice na Juma'a 11 ga watan Al-Muharram a shekara ta 1448 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 26 ga watan 6 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a mako-mako daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacirawa a birnin Kano. In ba a manta ba, darasinmu na makon da ya shuɗe mun tike da ƙarshen aya ta 221 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, wato faɗin Allah wala tunkihul mushrikati hatta yu'min. Da haka ya kamata mu tashi kenan farkon aya ta 222, wa yas'alunaka anil mahid. Amma za mu koma mu sake maimaita wannan aya ta 221, wala tunkihul mushrikati hatta yu'min. Kuma wannan shine darasin mu na 78 a cikin sura. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا، ولعبد مؤمن خير من مشرك.
Wacce ita ba ta da imani. Shine ma ya ce fihi raddun ala ta'yib man tazawwaja ama. Cikin wannan batu akwai raddi ga wanda yake aibata wanda ya auri baiwa dan kasantuwarta baiwa, ko da ku ta kasance mai imani. Wa targibihi, da kuma kwadaitarwarsa fi nikahi mushrikatin hurra, cewa wai a auri mace mushrika dan kasantuwarta ya. Wanda duk ya faɗi wannan aya ta ne masa raddi. Ubangiji ya ce walau a'jabatkum, ita ko da bai ya ɗin tana burge ku saboda kasantuwarta ya, kuma saboda kasantuwarta tana da wani matsayi da ɗaukakar rayuwa, in dai ta kasance mushrika to ku sani baiwa ta fita wacce ta kasance mai imani. Shine malai ce li jamaliha wa maliha, ko da ta burge ku saboda kyanta kuma saboda dukiyarta. Sai ce wa hadha makhsusun bi ghairi alkitabiyati, wannan hukunci ya shafi matan da ba Ahlul kitabi ba, bi ayati, saboda ayar wal muhsanati minal ladina utul kitaba, wacce ta bayani akan a iya auren matan Ahlul kitabi, wanda bayani ya gabata akan ta. To sai Allah ya sake cewa wala tunkihu, kuma kada ku aurarwa al mushrikina mushrikai ƴaƴayenku mata, ai al kufar ana nufin kafirai, kada ku auren musu da al mu'minati mata mu'minai. To dama abin da yasa nace mu maimaita ayar, kalmar tankihu da kalmar tunkihu. Tankihu lazim ne, kar ka aura, amma tunkihu muta'addi ne, kar ka aurar. Wannan ya nuna shi namiji yana aure ko babu waliyi, domin shi waliyin kansa da kansa ne. Karka aura, kaga ya nuna kana da ikon aure kenan, sai dai da sharaɗin kaza da kaza da kaza. Amma kar ka aurar, to ya nuna wanda zaka aurar din shi sai dai ai masa aure, baya aure da kansa. Malaman fiqh suka ce a ƙarƙashin wannan ayar an samu ɗaya daga cikin rukunnan aure shine waliyi, domin ayar ta nuna mata aurar da su ake, namiji kuwa shi yake aure da kansa. Da haka duk namiji idan ya samu matar da yake ne so kuma yana da kuɗin sadaki, babu laifi ya je ya aure. Duk wanda zai gaya wa wannan labari ne bayan an ɗaura, kuma ko da saninsa ko babu saninsa auren ya ɗauru. Amma mace dan ta samu wanda take so yake son ta, ko menene matsayinta a rayuwa, ba ta da damar ta yi gaban kanta ta ɗaura auren kanta da kanta. Da haka yana daga cikin sharuɗan aure, dole ne a samu wali wanda zai wakilci mace wajen aurar da ita, ko mun matsayinta ko mun darajarta. Shine Allah ya maimaita wani waje cewa ankihul ayama minkum was-salihin min ibadikum wa ima'ikum.
Fa aure da ayama ne ayama jam'i na ayyimu. An gane girma girma ta riƙa, to ba a bari ta rinka yawo, yawanta a gari matsala ne. Kamar yadda namiji in ya riƙa ya riƙa ba aure, to akwai matsala zaman sa a cikin al'umma, yana cin karo da security. To shine Allah ya ce wa ankihul ayama, kuma ku aurar da manyan ƴan mata, minkum, daga cikin ku. Ma'ana ba wata wata, da ta samu miji kawai ayi me? A aurar da ita, ba wani ɓata lokaci. To kaga nan shi ma sai aka yi amfani da wa ankihu, daga ankaha yunkihu. Wala tunkihu, kada ku aurar, amma a nan kuma wa ankihu, ku aurar. To kaga duk ya nuna cewa mace dai aurar da ita ake yi, wa salihin min ibadikum har zuwa ƙarshe. To shine al-Imam al-Qurtubi yake faɗa, ya ce fi hadhihi al-aya dalilun bin nassi ala alla nikaha illa bi wali. Cikin wannan aya akwai dalili qarara wanda nassi ya tabbatar cewa ba a aure sai da wali, mace ba za a aurar da ita ba ko ba za ta aurar da kanta ba, dole sai da waliyinta. Qala Muhammad ibn Ali ibn al-Husayn, Muhammad dan Ali dan Husayn Zainul Abidin kenan, ya ce an-nikahu bi waliyin fi kitabillah, lalle aure baya yiwa sai da wali, kuma hakan ya zo a littafin Allah. Sai ya karanto wannan aya, wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu, kada ku aura wa mushrikai ƴaƴanku mata sai fa in sun yi imani. Qala ibn al-Munzir, ibn al-Munzir ya ce sabata, ya tabbata, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce la nikaha illa bi wali, aure baya yiwa sai da wali. Qala Abu Umar ibn Abdul Barr ya ce hujjatu man qala la nikaha illa bi wali, hujjar malaman da suka ce aure baya yiwa ga mace sai da wali, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad thabata anhu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hakika ya tabbata daga gare shi, annahu qala, ya ce la nikaha illa bi wali, aure baya ɗauruwa ga mace sai da waliyinta, sai da izinin waliyinta. An gane ko? Sannan malamai suka sake cewa wa hadhihi al-aya nazalat fi Ma'qil ibn Yasar iz adala. Wannan aya ta sauka ne ƙarin bayani akan wani sahabi da ake kira da Ma'aqil dan Yasar, wanda za mu tarar da kissarsa nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba. A wajen faɗin Allah madaukakin sarki, wa idza tallaqtumun nisaa fa balagna ajalahunna fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna idza taradaw bainahum bil ma'ruf. Shi Ma'aqil dan Yasar mutumin Madina ne. Yana da wata kanwa, shi ya riƙe ta, yayi mata tarbiya, kuma yar gata ce. To sai wani sahabi da ya hijira daga Makka ya dawo Madina ya zo yana neman ta da aure. Idan gwadawa za a yi a matsayin rayuwa, shi wannan sahabin bai kai ya auri wannan yarinyar ba. Ta fi shi matsayin rayuwa. Mana ita 'yan manyan mutane ce, isasshiya ce, mai ilimi ce, kaza da kaza. Shi kuma gashi yanzu talaka ne, baƙo ne, gudun hijira ma yake yi. To amma duk da haka shi Ma'aqil sai ya kalli imani, bai kalli matsayin rayuwa ba. Kawai sai ya aura masa ita. To yau da gobe, Bahaushe ya ce me sa amara amarya. Wata rana sai saɓani ya shiga tsakanin shi wannan sahabi da wannan mata da ya aura. Sai kwa ya sake ta, ya mata saki ɗaya, sakin da zai yi a yi kome. To amma sai ta jan kafa bai mai da ita ba har iddarta ta ƙare. To wannan yayi wa Ma'aqil ciwo. Na farko ya tuna matsayinsa bai kai ya aure ta ba, imani kawai aka kalla da musulunci aka bashi. Sannan ya zo ya sake ta, da ya sake tan ta yi idda wata ɗaya, wata biyu, ya kamata a ce duk laifin da ta yi ya yi ne a sasanta ya mai da ba, nan ma bai haka ba har sai da ya bari iddarta ta ƙare. To kaga yanzu in za a sake aure sai da sabon ɗaurin aure da sabon sadaki. To lokacin da ya dawo bayan ta gama idda, ya ce yanzu yana so ya sake aurenta da sabon ɗaurin aure da sabon sadaki, sai shi Ma'aqil ya ce ban yadda ba, ba za a sake wannan ba, ma'ana ba zan sake aura maka ita ba. Ita ta dawo tana son mijinta, shi ma ya dawo yana son matarsa, amma waliyi ya hana. To lokacin da Ma'aqil yayi wannan shine sai Allah ya ja kunnen sa ya ce a kar kai haka. To shine al-Imam al-Qurtubi a nan yake cewa ita ayar tana daɗa yin tishi ne akan abin da ya faru tsakanin Ma'aqil da wancan siriki nasa.
Lokacin da Ma'aqil ya turje ya ce ba zai sake aura masa ita ba, to sai Allah subhanahu wata'ala ya ce a'a, lallai idan mace tana son mijinta, ku waliyai kar ku dage ku ce ba za ku mai da ita gidan mijinta ba, ba za ku sake aura masa ita ba, duk laifin da ya muku, in dai sun zo sun daidaita, da sharaɗin kuma za su kiyaye dokokin Allah a nan gaba. To a nan sai malamai suka ce ashe ya nuna waliyi shi yake da isa wajen aurar da mace. Duk sanda mace take wa miji, in waliyinta ya turje, za ta yi aure? Ba za ta yi aure ba. Wannan yana daɗa fito maka da ƙa'idar cewa aure baya yiwa sai da waliyi. Waliyi yana da fawa sosai akan aurar da mace. To shine Imam al-Qurtubi ya sake cewa wa mimma yadullu ala hadha aidan, yana daga abin da yake daɗa fito da wannan ma'ana har ila yau, shine faɗin Allah madaukakin sarki da ya ce fankihuhunna bi izni ahlihinna. Lalle in zaka auri mace, to ka aure ta da izinin waliyinta. Ahlihinna ana nufin waliyinta. Da aka kar ka yadda irin abin da muke ji na wasa yana faruwa, wai a ce wai a makaranta wai sun ɗaura wa kansu aure, wai kawai shi ya ce wai ga wakilansa, wai ita kuma ta ce shikenan a bata sadaki an faɗa. Wannan wasan kwaikwayo ne, wasa abun wasa, wai yaro ya tsinci haƙori. Wannan ba addinin musulunci ba ne ba. Wai kuma har ka ji wani lokaci yan jarida sun ɗauki rahoto, wai ana bin malamai ana tambaye su, to ya wannan auren yayi ko bai yi ba? Saboda shi aure wasa ne? Aure ba abun wasa ba ne ba. Dole ne mace in dai tana da waliyai, dole sai da izinin waliyanta za ta yi aure. Sai dai in ba ta da waliyi, to hukuma ita ce waliyarta. An gane ko? Da haka in babu waliyi, to sai su tafi kotu. Kotu ita ce waliyin duk wanda bai da waliyi in an tashi masa aure cikin mata. Ko kuma an samu tangarɗa, an samu matsala da waliyin asalin, ya dage saboda wata matsala ya ce shi ba zai ɗaura auren ba, to a nan sai a je kotu, ita kuma kotu sai ta bincika, idan ya fi su gaskiya ta ce to ku koma sai kun sasanta da shi, ko kuma ta ce ita ma ta goyi bayan abin da yake akai shine daidai. Idan kuma shine bai da gaskiya, to kotu sai ta rarrashe shi ta ce ka dawo ka aiwatar da abin da ya kamata ka aiwatar na ikonka na zama waliyi dan ka ɗaura musu aure, domin baka da hujjar kin yin haka, babu wani dalili gamsashe na shari'a. Idan kuma ya tirje ya ce ba zai ba, to a nan ne kotu sai ta hau kujerarta ta uwa kowa uban kowa, da haka sai ta jagora sai a ɗaura aure. Ya tabbata cikin hadisi da al-Imam Daruqutni ya rawaito daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tuzawwijul mar'atu al-mar'ata wala tuzawwijul mar'atu nafsaha, mace ba ta aurar da mace kuma mace ba ta aurar da kanta. Manzo Allah ya ce fa inna zaniyata hiya allati tuzawwiju nafsaha, aurar da kanta. Zina. Nan kuma mace ba ta aurar da watanta. To sannan Imamu Abu Dauda ya rawaito daga hadisin Sufyan, daga Zuhuri, daga Urwa, daga Aisha, Allah ya kara mata yadda. Nana Aisha ta ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ayyuma mar'atin nakahat ko nukihat bi ghairi izni waliha fa nikahuha batil. Duk macen da ta aurar da kanta ko aka aurar da ita ba da izinin waliyinta ba, to wannan auren ɓataccen aure ne, babu shi a musulunci. Manzo Allah ya faɗi haka har sau uku. To da haka dai wannan shine abin da nake so in fito mana da shi ƙarƙashin wannan aya, wanda a wancan satin ba mu yi bayani a kansa ba. Kuma yana da matuƙar muhimmanci sanin cewa da yawan hukunce-hukunce da malaman fiqh suka faɗa a littattafan fiqh, ko da a lokacin faɗar ba su jawo ayoyi ba, to amma ka sani asali daga ayoyi aka ciro su. So da dama zaka ci karo da shuruɗin nikah ko arkanun nikah, rukunnan aure, sai a ce da kai sai da waliyi, sai da sadaki, ga miji ga mata, ga kuma siga, ga kuma shaidu, ko ba haka ba? To duk waɗannan in ka bi su daki daki zaka ga an samo su ne ko dai daga Qur'ani ko kuma daga hadisi. Da haka walittaka a aure nassi ne na Qur'ani ya tabbatar da ita. Wala tunkihul mushrikati hatta wala tunkihul mushrikina hatta yu'minu wala 'abdun mu'minun khairun min mushrikin walau a'jabakum. Sai Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nari. Me yasa aka hana ka auri mushrika? Me yasa aka hana ka aura wa mushriki? Saboda su mushrikai babbar ajandar su shine su ja ka zuwa wuta.
Waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'a wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Haka Allah ya ce ulaika yad'una ila an-nar, kira suke zuwa ga wuta. Kamar yadda ya ce waja'alna minhum a'immatan yad'una ila an-nar, mun sanya cikin kafirai wasu jagorori da suke kiran mutane zuwa ga wuta. Ba ca suke zo ka shiga wuta ba, amma suna sa ka ne kayi abin da a ƙarshe wuta zai kai ka. Kamar yadda shi kuma Allah da manzanninsa da muminai suna kira ne zuwa ga ina? Aljanna. Shine Allah ya ce wallahu yad'u ila daris salam wa yahdi man yasha'u ila siratal mustaqim. Shi kuma Allah kira yake zuwa ga gidan aminci, ma'ana yana cewa ku yi imani wanda wannan imanin shi zai kai ku shiga aljanna, ku tsai da sallah wanda wannan tsai da sallah shi zai kai ku shiga aljanna, ku ba da zakka wanda wannan ba da zakka shi zai kai ku zuwa shiga aljanna. Ba shi kenan ga dukkanin mai hankali, duk wata mu'amala da za a kulla ƙarshen ta za ka rinka kallowa, shin ƙarshen ta akwai nasara? Ba wai farkon ta ba. Yaso da dama wani abin zaka ga a farkon sa akwai jin daɗi, amma a ƙarshen sa fa akwai wahala. To mai hankali ba farkon yake kallo ba, ina yake kallo? Ƙarshen. Yanzu kai idan soyayya ta rufe maka ido, ai tana so na, ai ina son ta, ai kaza kaza, duk wannan ya ɗauki hankalinka, to amma sai ka je ka auri mushrika, to ƙarshen bai wasa ba, da kuka da tsinene ne za a rabu. An gane ko? Da haka ba girin girin ba ta yi mai, ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen. Sau da dama dukkanin waɗanda suka je suka yi irin wannan, to a ƙarshe sai an dawo ana tsineneniya tun daga duniya kafin ma a je lahira. Thumma yawmal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'din wa yal'anu ba'dukum. Ai wannan shi abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake hango mana. To sau da dama yanzu sai maka daɗin baki za ta musulunta saboda soyayya, sai ta musulunta inda gasken ne. Ku gane akwai bambancin mace ta musulunta ka aure ta da kuma a'a soyayya ce ta sa ta musulunta. Galibi wacce soyayya ce ta sa ta musulunta ba ta fiye riƙe musuluncin ba. Ranar duk da ka ɓata mata rai, wanda daman sai ka ɓata mata ran, ba wani mijin da ba zai ɓata matarsa rai ba. To da ka ɓata mata rai, babban abin da za ta yi don ta huce sai ta ce to daman kai ka kawo ni, bari in koma. Sai ka ji an ce ta kwashe 'ya'yan cikin dare, ba a san inda ta yi ba, ta ban masa wasiƙa, ta gudu. Ina ta gudu? Wajen ƴan uwanta, ta yi ridda, ta shigo ita kaɗai, yanzu ta fita da gayya. Wa ya tara mata gayyar? Kai. Ta gudu da 'ya'ya biyu, ta gudu da 'ya'ya uku, ta gudu da 'ya'ya biyar. Irin wannan yana faruwa da yawa. Da haka mi hattara, kana ji kana gani, 'ya'yanka da ya kamata in ka mutu su ne za su rinƙa yi maka addu'a a lokacin da ayyukanka na alkhairi sun tsaya, amma yanzu kai baka da ɗan da zai maka addu'a. Yanzu ɗanka yana can yana cewa Allah uku ne, Allah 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 ruhu mai tsarki, Allah abin nan. Mana yanzu ka ƙara wa shirka ne jari. Idan ka ƙara yawan masu tauhidi, ka ƙara yawan al'umma manzala, yanzu ka rage, ka ƙara wa shaiɗan, ka rage wa tauhidi ƙarfi, ka ƙara wa shirka. Dan Allah a wajen mai hankali da imani, me amfani wannan auren? Bai da wani amfani. Shi yasa musulunci ya hana. Dan kar ka je ka sanya jarinka da wata shiya taka cikin ayyukan sabo har duniya ta nade kuma kana samun zunubi. Da ka mi hattara a lokacin da muka tashi yin aure, lalle mu kalli mai imani wacce za mu ƙara wa addinin musulunci jari da ita. In muka haifi 'ya'ya ko mun mutu mun batta da su, za ta yi musu tarbiyya, musulunci zai sake haɓaka, addinin manzo Allah zai burin ƙasa, adadin masu kaɗaita Allah ya ƙara yawaita a madadin akasin haka. Ina fata an gane. Da haka ulaika yad'una ila an-nari wallahu yad'u ila al-jannati wal maghfirati bi izni wa yubayyinu ayatihi lin-nasi la'allahum yatadhakkarun. Sai Allah ya ce
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce wa yas'alunaka, kuma suna tambayarka, anil mahidi, game da mai haila, ko game da hukuncin haila, ko game da mu'amala da mace a lokacin da take haila. An gane ko? Me alaƙar wannan aya da ayoyin da suka gabata? Ko shakka babu akwai alaƙa. Lallai dole ne mutumin da ya yi aure ya san hukunce-hukuncen haila, domin magana haila za ta taso. Lokacin da kake gwauro, to irin abin da Hausawa suke cewa, ba ruwan biri da gada. Ina ruwan gwauro da magana haila? Bata shafe shi ba. Me haɗin kifi da kaska? Babu. Hanyar jirgi daban, ta mota daban. Amma ka sani, daga ranar da aka ɗaura ma aure, to fa cikin abin da ya rataya a wuyanka ka san shi akwai magana haila. Yanzu kun haɗa hanya. Ba kai kake ba, amma za a yi ma, kuma hukuncin ya rataya a wuyanka. Da haka malamai suka ce wannan shine alaƙar ana maganar aure a shigo maganar haila, domin dole ne duk ma'auraci ya san meye hukunce-hukuncen haila, dan ya daɗa saita matarsa, ya ɗora ta akan hanya, dan yanzu addinin ta ya dawo wuyansa. Qu anfusakum wa ahlikum naran wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Da aka ce ka umarce su da sallah, ba fa ana nufin kawai in lokacin sallah yaka ce wance tashi ki sallah ba. A'a, tun daga tushe za a ɗauko lissafin. Tun daga tsarki sai ka sanya take tsarki, jinin al'ada, jinin biki, to sannan kuma sallar ta biyo baya. Ina fata an gane. Da haka wannan shine alaƙar tsakanin ayoyin da suka gabata na maganar aure da kuma wannan ayar ta maganar jinin al'ada, suna da alaƙa. To sannan malamai suka ce mu lura da kyau ta fuskar ijazi na Alƙur'ani, banƙaye. Ire-iren waɗannan ayoyi na yas'alunaka yas'alunaka, yanzu mun karanta guda shida sun wuce a baya, uku sun wuce, muna cikin uku. A baya can an yi yas'alunaka yas'alunaka babu wawu, kamar ta farko da Allah madaukakin sarki ce yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Kaga ba a ce ba wa yas'alunaka anil ahilla, kawai yas'alunaka anil ahilla, babu wawu. Ta biyu, yas'alunaka ma za yunfiqun qul ma anfaqtum min khairin falil walidayni wal aqrabin wal yatama, nan ma ba wawu, yas'alunaka ma za yunfiqun. Ta uku, yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi, shi ma babu wawu, ba wa yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi ba, yas'alunaka anish shahril harami qitalin fihi. To amma ukun da suka biyo baya su kuma sai suka rinka zuwa da wawu, wa yas'alunaka ma za yunfiqun qulil afu, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair. To sannan wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adha. Me hikimar ukun can babu wawun, ukun nan da wawun? Sai malamai suka ce saboda wayancan daban-daban aka yi su. Yas'alunaka anil ahilla daban take, yas'alunaka ma za yunfiquna qul ma anfaqtum daban take, yas'alunaka anil shahril harami qitalin fihi daban take. Amma wa yas'alunaka ma za yunfiquna qulil afu, wa yas'alunaka anil yatama qul islahu lahum khair, wa yas'alunaka anil mahid, su kuma a tare aka yi su. Da haka suka ce wannan shine kawai bambanci. Ubangiji madaukakin sarki ya ce kuma suna tambayar ka anil mahidi, game da mace mai haila, ko game da lokacin haila, ko game da mafitar haila, ko game da ita kanta hailar kanta. Lafazin mahid a Larabci yana zuwa da ma'anoni da yawa, ala wazani ma'ish, an gane ko? Da haka suka ce yana zuwa da ma'anan masdari ko ismul masdari. Al-Imam Al-Qurtubi yake cewa zakara Dabari an Suddi, Imam Abu Ja'far Dabari Ibn Jarir ya ce anna sa'ila Thabit ibn Dahdah, wanda yayi tambaya game da hukuncin hailan nan cikin sahabbai, wani sahabi ne da ake kira da Sabitu dan Dahdah. Wakila, a wani kaulin an ce Usaid ibn Hudayr wa Abbad ibn Bashir, da Usaid dan Hudayr ne da Abadu dan Bashir. Wa huwa qaulul aktharina, wannan shine ra'ayin mafi yawan malamai cewa mai tambayar ba ɗaya ba ne, suna da yawa. Domin an ce wa yas'alunaka, suna tambayar ka, inda ɗaya ne sai a ce wa yas'aluka, amma wa yas'alunaka.
To sannan suka ce wa sababu su'ali, sababin tambayar, fi ma qala Qatada wa ghairu, kamar yadda Imamu Qatada Ibn Di'ama as-Sadusi ya faɗa da waninsa, annal araba fil Madina, Larabawa a Madina, wa ma walaha, da geffanta, kanu qadistannu bi sunnati Bani Isra'il, sun kasance suna koyi da al'adun Yahudawa, saboda Yahudawa sun je sun zauna a Madina da dadewa, da haka ɗabi'un Yahudawa sun kwaranya a cikin mutanen Madina, mutanen Madina suna yin aiki irin nasu. To cikin ɗabi'un Yahudawa ɗin wanda suka yi naso mutanen Madina suke koyi, daga ciki akwai tajannubu mu'akalatil ha'idi wa musakanatiha. Idan mace tana haila cikin Yahudawa, to ba a cin abinci tare da ita, kuma ba a zama gida ɗaya da ita. In matarka tana haila, sai ka bar gidan har sai ta gama sannan ka dawo. Ba za ka sake cin abincinta ba, ba za ka ci abinci tare da ita ba. An gane ko? Wannan ɗabi'ar Yahudawa ce. To har mutanen Madina suka kwaikwayi haka, su ma suke yi. Ana tsaka da haka sai Annabi ya hijira ya dawo Madina. To shine cikin tambayoyin da mutanen Madina suke masa bayan sun musulunta, shin wannan al'ada da muka koya daga wajen Yahudawa za a ci gaba da yin ta ko za a daina ta? Shine wa yas'alunaka anil mahid. Fa nazalat hadhihi al-aya, da aka sai wannan aya ta sauka. Wa qala Mujahid, Imamu Mujahid ce, kanu yajtanibuna nisaa ko yatajannabuna nisaa wa ya'tuna fi adbarihinna muddata zamanin haidi, tsawon lokacin haila. Fa nazalat, a wani kaulin aka ce wannan shine sanadiyar saukar ayar. Imam al-Qurtubi ya ce wa fi sahihi Muslimin, hadisi dai ya zo a cikin Sahihi Muslim, an Anas, daga Anas dan Malik, Allah ya kara masa yadda, annal Yahuda, cewa Yahudawa, kanu idza hadatil mar'atu fihim, in mace tana jinin al'ada cikin su, lam yu'akiluha, ba sa cin abinci tare da ita, wa lam yujami'uha, ba sa saduwa zama da ita tare, fil buyuti, a gida. Qala ashabun nabi, to shine sai sahabban Annabi suka zo suka yi masa tambaya game da hukuncin haka. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya, wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan, har zuwa ƙarshe. To shine fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, isna'u kulla shay'in illa nikah, ku rinka komai da matan ku in suna jinin al'ada, kawai saduwar aure ce ba za ku yi ba. Fa balaga zalika alyahud, wannan labari sai ya ishe wa Yahudawa cewa manzon Allah ya canja wannan abin da suke yi wanda mutanen Madina suka kwaikwaya a wajen su, ya hana na nisantar mata lokacin haila. Faqalu, sai suke cewa, ma yuridu hadha ar-rajulu, wannan mutumin fa baya son ayyada min amrina shay'an, ya bar wani abu cikin lamuran mu, illa khalafana fihi, face sai ya saba mana. Waja Usaid ibn Hudayr wa Abbad ibn Bashir, sai wannan sahabbai guda biyu suka zo wajen Annabi, faqala, suka ce, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, innal Yahuda taqulu kaza wa kaza, Yahudawa sun ce kaza da kaza da kaza, afala nujami'uhun, to ba za mu ci gaba da saduwa da matan mu ba hakan? Fataghayyara wajhu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, fuskar manzo Allah ta canja, ya fusata saboda wannan magana da waɗannan sahabbai suka faɗa. Hatta zananna an qad wajada alaihima, Anas ya ce sai da muka yi zaton ko Annabi ya riƙe su a zuci saboda yadda fuskarsa ta nuna ya nuna ya ji haushi. Fa kharaja, su kuma da suka ga haka sai suka tashi suka fita. Fastaqbalahuma hadiyatun min labanin ila Rasulillah, suna fita sai gashi an shigo wa da Annabi kyautar nono a ƙwarya, sai suka yi kicibis, su sun fita mai kyautar kuma ya shigo. To manzo Allah dan ya nuna ba haushin su yake ji ba, amma dai abin da suka yin bai masa daɗi ba, fa arsala fi atharihi ma, sai ce aje a kira su. Da suka zo, fasaqahu ma, sai ya ba su nonon suka sha. Ma'ana dan ya nuna ba bai riƙe su a zuciya ba, amma dai abin da suka yi ba su kyauta ba. Fa Arafa allai an lam yajid alaihi ma, to daga nan ne suka gane cewa lalle Annabi bai riƙe su a zuciya ba. Imam al-Qurtubi ya ce qala ulama'una, malaman mu na mazhaban Malikiya sun ce kanatil yahudu wal majusu, da Yahudawa da Maguzawa sun kasance tajtanibu alha'ida, suna raba gari da mai haila, nesa nesa kallon kura, ba a zama tare. Wa kanatin nasara, su kuma Nasarawa, yujami'ul huyyaba, suna iya saduwa da mace ma tana haila. Fa amara Allahu bil qasdi baina hadaini, to sai Allah ya umarci mu musulmi mu zama tsaka-tsaki, mu ba za mu guje wa mata dan suna haila ba.
Za mu zauna tare da su, za mu yi duk wata mu'amala da su, amma kuma tare da haka ba za mu yi saduwar aure da su ba. To kaga ya zama mai tsaka-tsaki kenan. Wa kazalika ja'alnakum ummatan wasada, wannan shine wasadiya din. To kamar yadda nace mana, kalmar mahid lafazi ne mushtarak. Ana ce mahid ana nufin lokacin haila. Iya kwanakin da mace take haila a Larabci ana iya kiransa da suna mahid. Sannan ita kanta hailar ana iya kiranta da suna mahid. Sannan inda hailar take fita a jikin mace shi ma ana iya kiransa da suna mahid. Da haka lafazi ne mushtarak, lafazi ne mai ma'ana da yawa. Ko kuwa shi jinin hailar, malamai suka ce duka ake nufi, domin duk abin da yake mai faɗin ma'ana kuma shari'a bata tantance wanne take nufi ba, to duka sun shiga. An gane ko? Shine abin da malaman usulul fiqh suke cewa tarkul istifsal fi maqamil ihtimal yanzilu manzilatal maqami, yanzilu manzilatal umumi fil maqali wa yasihu bihi al istidlal. Idan shari'a ta faɗi kurman lafazi bata tantance ba, to kowace ma'ana daga cikin ma'anonin lafazin za a iya kafa hujja da ita kuma ta iya shiga. Daka a nan idan ka ce suna tambayar ka game da lokacin haila, ko game da jinin haila, ko game da mace mai haila, ko game da shi kansa jinin hailar, to duk wanda ka fassara da shi daidai ne, kuma kowanne shi din ake nufi. To shine a nan malam yake cewa ai alhaidu, kalmar almahid shi malam sai ya fassara da alhaidu jinin haila, au makanahu, ko wajen fitar jinin hailar. Sai ce ma za yuf'alu bin nisa'i fihi, yaya za a yi da mace a irin wannan lokaci? Idan matarka tana jinin haila, ya za ka yi da ita? Me ya halatta ka yi da ita, me bai halatta ka yi da ita ba? Sai Allah ya ce kul, ka ce da su huwa azan, shi dai jinin haila ɗin nan azan, kazanta ne, najasa ne. Ina fata an gane. To kafin mu kai ga azan kazanta ne, najasa ne, bari mu daɗa fito da kalmar mahidu ɗin fili dan a daɗa fahimtar ta. Imam al-Qurtubi ya ce al-mahidu al-haidu. Akan ce al-mahid ana nufin al-haid, jinin hailar. Amma a madadin a ce al-haidu sai aka ce al-mahidu ala wazani maf'ilu. An gane ko? Wa huwa masdarun, masdari ne. Akan ce hada yahidu haidan ko hadat tahidu haidan wa mahidan. Yuqalu, akan ce hadatil mar'atu haidan wa mahidan wa mihadan wa mahadan. Daka fahiya ha'idun wa ha'idatun aidan. Daka ko ka ce mahid ko ka ce haid, duk ma'anar ɗaya ne, yakan zo masdar. Farra, ɗaya daga cikin malaman luga, ya ce ka ha'idatin yuzna biha ghairu dahiri. Ka ha'idatin yuzna biha ghairu dahiri. Ha'idatin kaga ismul fa'il kenan. Akan ce nisa'un huyyadun wa hawa'idun, mata masu haila. Huyyad jam'u ha'id, ko hawa'id shi ma jam'u ha'id. Imam al-Qurtubi ya ce wa qila, an ce al-mahidu, kalmar mahid da Allah ya faɗa, ibaratun aniz zamani wal makani, ana nufin lokacin hailar da mafitar hailar, wa anil haidi nafsihi, da kuma shi kansa jinin hailar. Kaga kamar yadda na gaya mana kenan. Da haka a nan ana nufin jinin hailar, ita kanta mai hailar, da kuma mafitar hailar, da kuma lokacin da take hailar. Sai ce wa asluhu fi zamani wal makani. Asalin kalmar mahid ana faɗa ne ana nufin lokaci da kuma waje na fitar haila. Sai ce majazun fil haidi, amma tare da haka akan yi aran kalma a yi amfani da ita akan jinin hailan ma kansa. Wa qala Tabari, Tabari ya ce al mahid ismun lil haid, kalmar mahid din suna ne na jinin haila, kamar yadda Ru'ba yake faɗa game da al'aish, sai ce ma'ish. Kaga al'aishu suna ne, amma Laraba sukan ce ma'ishu suna nufin aishu, kamar yadda alhaidu suna ne, amma sai su ce mahidu suna nufin haidu. To shine akan kawo baitin Ru'ba inda yake cewa ilaika ashku shiddatal ma'ishi wa marra a'wamin natafna rishi. Yace ilaika ashku, zuwa gare ka ne ya Allah nake kai koke na shiddatal ma'ishi, tsananin rayuwa, A madadin shiddatal aishi sai ce ma'ishi, kamar haidu sai a ce mahidu. Sai ce wa murra awamin ko wa marra awamin, da kuma ɗacin shekaru ɗin nan ko shuɗewar shekaru ɗin nan, na tafnari shi wanda suka tsitsige gashin jikina. To da haka dai kalmar mahid ana nufin mace mai haila, ana nufin jinin haila, ana nufin mafitar haila, ana nufin lokacin da mata suke haila. Duk suna tambaya ka game da wannan, yaya za a yi in ita macen ce, ya kamata a mu'amalance ta? In shi jinin hailan ne, in ya taba jiki, me hukuncinsa? In kwanakin hailan ne, ita kanta mace a wannan kwanakin ya za ta gudanar da addininta? Duk wannan tambaya ce an yi ta a nan, amma Allah madaukakin sarki bai ba da amsar ta a Qur'ani ba. Manzo Allah shi ya fasa amsar a cikin hadisai. Idan mace tana haila, shin za ta yi sallah ko ba za ta yi sallah ba? Manzo Allah ya faɗa. Mijinta zai sadu da ita ko ba zai sadu da ita ba? Ya faɗa. Shin za ka iya taɓa jikinta ko ba za ka iya taɓa jikinta ba? Manzo Allah ya faɗa. Duk hadisai sun yi bayani akan wannan. Shi yasa Imam al-Qurtubi a dunkule cewa ajma'al ulama, duk malamai sun yi ijma'i ala anna al-haida, kan cewa mace mai haila taqdi sauma, tana rama azumin da ta sha in tana haila. Kenan kaga ana haila ba a me azumi, wala taqdi sala, amma ba ta rama sallah. In ana haila ba a sallah, amma ba a rama sallar daga baya. In ana haila ba a azumi, amma shi ana azumin ana me? Ana ramawa. Wannan babu shi a Qur'ani, sai a sunna. To da wannan sai mu zo kalmar azan. Ita kalmar aza me take nufi? Allah ya ce kulka ce da su huwa azan, shi jinin haila ko shi mafitar hailan lokacin da haila take fita, azan kazanta ne. Da jinin da mafitarsa duk ai abu ɗaya ne. To a lokacin da haila take fita daga mafitarta, da mafitar da ita hailar, dukkaninsu azan, kazanta ne. Kalmar azan a larabci shine almustaqzar, kazanta. Kamar ka ce yawu. Yawu menene? Kazanta ne. An gane ko? To sannan ɗoriya akan haka, shi jinin haila najasa ne. Ta wannan fuskar ka iya cewa kamar ka ce fitsari ko kashi. Fitsari da kashi kazanta ne kuma ne najasa ne. Shine ma'anar qul huwa azan. Bari mu ji Imam al-Qurtubi ya fassara azan da shi. Yace ai huwa shay'un tata'azza bil mar'atu, abu ne wanda ita kanta macen tana cutuwa da shi, wa ghayruha, waninta ma yana cutuwa da shi, ai bi ra'ihati damil haidi, abin nufi warin jinin haila. Domin shi jinin haila yana daga cikin ɗabi'unsa yana wari, yana ƙarni. Shi yasa lokacin da jinin haila yake fita daga jikin mace, idan bata kula da kanta ba, to sai mutane sun dawo suna kyamatar ta, don wari zaka ji tana yi, ƙarnin jinin. Shi yasa a irin wannan lokaci mata ana koyar da su kula da kansu, matuƙar kula, duba kansu lokaci-lokaci, abinda suke tara hailar da shi su rinka fitar da shi akai-akai, suna kula kan jinin ya taran musu, domin zai haifar musu da doyi, doyin da kila zai bayi haƙƙuda ya rinka bin su, doyin da zai bayi wani ma ba zai so ya zauna tare da su ba. Wannan shine ma'anar azan. To shine Qurtubi ya ce wal adha, ita kalmar aza ɗin nan kinayatun anil qazari, alkunya ce ta kazanta, alal jumlati, a dunkule. Sai ce wa yutlaqu, kuma ita kalmar aza ana faɗarta alal qawlil makruhi, ga zance mara daɗi. Yanzu wani ya dura ma ashar, sai a ce yayi maka aza. Shine Allah madaukakin sarki ce la tublawunna fi amwalikum wa anfusikum wa la tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kaseera. Zamu jarrabe ku a cikin dukiyarku da kawukanku har sai kun rinka jin miyagun maganganu daga mushrikai. Wata rana wani arne ya dunguma ma ashar, ko ya zagi addininka, ko ya zagi annabinka, ko ya zagi Allah. Shine Allah a wata ayar ya ce lan yadurrukum illa adha, ba za su iya cutar da ku da komai ba sai cutar maganar baka. A wata ayar ya ce ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Adha kaga duk magana ce mummuna wacce ba a san aji. An gane ko? Haka Allah ya ce da annabi wala tuti'il kafirina wal munafiqina wada azahum wa tawakkal ala Allah wa kafa billahi wakila. Kada ka biyo kafirai da munafikai, rabu da cutar wanda suke maka ta baki, dogara ga Allah, Allah ya ishe ka. Abin da yasa na yalwata harshe wajen kalmar aza aza, duk da ba wai ƙarshen ta na kawo ba, saboda kun san ƴan tatsi ne.
Titibiri yana daga cikin inda ya kwalliya ba wando yayi tsirara wajen fassara wannan aya. Sai ce ai kalmar aza wai rashin lafiya kenan. Dan haka mace mai haila hukuncinta na mara lafiya ne, shi ko mara lafiya ba za ka ce ba zai sallah ba, ba za ka ce ba zai yi azumi ba. Da haka su a aƙidar su mata suna haila suna iya me? Sallah, suna haila suna iya me? Azumi. Bari ku ji inda ya cakuɗa maganar. Sai ya ce a nan ba an ce kul huwa azaba, ku ce ita jinin shi jinin haila azan, sai ya ce wai rashin lafiya ne. Sai ya koma baya sai ya ɗauko faɗin Allah, fa man kana minkum maridan aw bihi azan min ra'sihi. Sai ce ai azan a nan shine azan a nan. Da haka a can ana nufin rashin lafiya aka nan kuma rashin lafiya jinin haila. Da kun ji wannan dirkaniyar mota a randa? Sai ya sake tafiya sai ya tafi Suratul Ma'ida. Wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'iti aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Wa in kuntum marda, in ba ku da lafiya. To sai cakuɗa da wannan azar da ya mata fassarar gatari da kuma waccan marada, sai cakuɗa ya ce ai duk mara lafiya, da haka mai haila ma mara lafiya ce, ba za ka ce ba zai sallah ba, sai dai in ba zai iya alwala ba to yayi taimama. To kalubalen da muke masa a nan shine, na farko, kalmar azaba a Qur'ani tana da ma'anoni da yawa. Daga cikin mafi ma'anonin da suka fitowa fili shine kazanta. Kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa a ayar da ya karanto, faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si, banda bagware ne shi bai iya larabci ba, bai lakanci Qur'ani ba ta fuskar fassara. Allah fa ce faman kana minkum maridan, kuma sai aka ce aw bihi aza. Ya nuna maka azan min ra'si ba mardu ba ne, domin inda mardu ne da aka ce maridan ai magana ta kare. Amma sai ya kwaba faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si, wanda yake mara lafiya ko yake da kazanta a kansa. Gashi kazanta ce ba rashin lafiya ba ne. Gashi kazanta ce ba me rashin lafiya ba ne, kamar majina ce. Ka taba ganin mutumin da yake da gashi aka ce aje a bashi magani bai da lafiya? Amma ana cire gashi ne dan a cire me? Kazanta. Kamar yawun bakinka ne in ya taru ka zubar, kamar majina ce in ka yo kaki ka fitar, hukuncin su ɗaya, kazanta ce amma ba cuta bace. To haka jinin haila ba cuta bace, bal ma mace in ba ta haila ita ce me? Mara lafiya, ake zuwa a duba ta. Amma shi jinin haila asalin halitta ne, lafiya ce ga ƴa mace. Amma sai cakuɗa al'amura, ya ɗauko gabas ya haɗa da yamma, ya ɗauko kudu ya buga da arewa. Ƙur'ani ya saba bambance mardu da aza kuma ya ambace su a waje ɗaya. Walaysa alaikum junahun, Allah madaukakin sarki yana faɗar ƙasaru. Wa idza darabtum fil ardi falaysa alaikum junahun an taksuru min as-salati in khiftum ay yaftinakum alladhina kafaru innal kafirina kanu lakum aduwwan mubina. Wa idza kunta fihim fa aqamta lahum as-salata faltaqum ta'ifatun minhum ma'aka وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأتي طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم. ود الذين كفروا لو تغفلون عن أسلحتكم وأمتعتكم فيميلون عليكم ميلة واحدة ولا جناح عليكم إن كان بكم أذى من مطر أو كنتم مرضى. Kaga azan min matarin aw kuntum marda ya nuna maka azan daban, mardu daban. Azan ba mardu ba ne. Amma ya cakuɗa wa mutanensa cakuɗeɗeniya, ya yi kwaɗo, ya ɗora su akan cewa wai haila mardu ne, don haka in ana haila hukuncin mace hukuncin marda ne, shi ko marda baya barin sallah, sai dai in ba zai iya alwala ba yayi ne taimama. Sai ɗauko can ayata alwala sai ya cakuɗa. Wallahi wannan ƙarya ne. Na ƙalubalance ka, ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira haila da sunan mara rashin lafiya, mardu, ko ka kawo min inda Ƙur'ani ya kira azan da ma'anan mardu, tare da ana samun haka amma bata zo a Ƙur'ani ba. Kalmar aza ɗin tana iya zuwa da ma'anan mardu ɗin, amma bata zo da hakan a Ƙur'ani ba. Ina fatan fahimci wannan. To sannan na ƙalubalance ka, ka je ka tambayi duk wani likita a duniya, shin jinin haila rashin lafiya ce? Jinin haila ba rashin lafiya ba ce. Bal in ka ga mace ta je wajen likitoci, to sai dai in haila ba ta yi mata yadda take so. Shi yasa malamai suka ce shi jinin haila amalun ne ɗabi'i.
Ma'ana abu ne wanda haka Allah ya ɗabi'antar da ‘yan adam ya halicce su da shi, irin wannan ba a ce da shi rashin lafiya. Yanzu misali, yawun baki yana zama rashin lafiya ne mutum yana yawu a bakinsa? Hawaye rashin lafiya ne? Abin da gashin kai ya rinka fitowa rashin lafiya ne? Faratu su rinka fitowa, kumba rashin lafiya ne? Sai dai rashin lafiya na iya shigar su, amma su ɗin a asalin su ba rashin lafiya ba ne. Yanzu kaga jinin haila yakan iya zamowa istihaba, to na istihaban shine na cuta, ma'ana haila ya wuce ka'idarsa, to shine ya zama cuta, amma shi haila asalinsa ba cuta ba ne. Kamar gashin kai asalinsa ba cuta ba ne, amma cuta na iya ne shiga gashin kai, amma asalin gashi ba cuta ba ne. Kamar hawaye, hawaye ba cuta ba ne, amma zai iya yiwa wata cuta ta same ka sanadiyar hawaye. To mata cuta na iya samun su sanadiyar jinin haila, amma shi asalin jinin hailar ba cuta ba ne. Nan kuma aya tana magana ne akan asalin jinin haila. Da haka jinin haila asalinsa ƙazanta ne. Ita kanta mace yana damunta, domin kalmar aza ma ta ta'azza minhu ko ma ta ta'azza bihi, duk abin da yake damunka ko yake cutar da kai. Ko Bahaushe ya bambanta tsakanin cuta da cutarwa, yakan ce ba cuta ba cutarwa. Shi jinin haila cutarwa ne, amma ba cuta ba ne. Ma'ana idan aka ce abu cutarwa ne, abin da shi bai da gangar jiki, raƙuwa yake da wani abu sai bayyana. Daka jinin haila ba cuta ba ne, amma yana cutarwa. Ba cuta ba ne in yana fita daga jikin mace ba za a ce ta sha magani don ya daina ba, amma zai iya cutarwa ta fuskar warinsa. An gane ko? Da makamantan ire-iren waɗannan abubuwa. Da haka mu lura da wannan da kyau. Da haka fassara ya ta gatari ba yi da wani malami magabaci. Wallahi wannan kalmar ta aza, na duba tafsirai sun fi 10 a kanta, ba wanda ya ce da ita rashin lafiya. Duk malamai abin da suke cewa abin da ake kazanta ce, kazanta ce. To kaga ita ko kazanta daban da kuma me da rashin lafiya. Akwai abubuwa da yawa da muke da su na kazanta. Kazanta Allah ya halicci bayi da ita, ko ya halicce su da wasu abubuwan da su kansu suna kyankyamin kayan su. Yawunka naka ne, amma kana kyankyamin sa. Majinarka taka ce, amma kana kyankyaminta, to ballantana kuma wani. Kai mai ita ba kana kyankyaminta, to kaga wannan kazanta kenan. Kai hatta mani, mani kazanta ne. Ina fata an gane. To da haka jinin haila da Allah ya ce azan, yana nufin kazanta ne. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wal aza kinayatun anil qazari alal jumla. Kalmar aza a nan alkunya ce game da kazanta a dunkule, a dunkule. Da haka ya ku mata masu haila, ku ƙyale titibiri da wannan baragadar tasa. Ku ƙyale titibiri da wannan baragadar tasa da molan kansa. Wannan abin da ya faɗa ba Qur'ani ya fassara ba, surkullansa kawai yayi. Na farko bai da magabaci, ya gaya mana littafin da za mu duba ta ina ya samo fassara aza da cewa mardu rashin lafiya ne. Ta ina ya samo wannan? Waye magabacinsa a wannan ayar? Qur'ani ya ƙaryata shi, domin mun kawo masa misalai guda biyu. Misalin ɗaya ma daga ciki shi yayi ɗirkaniyarsa mota a randa ya faɗa bai fahimta ba. Faman kana minkum maridan aw bihi adhan, kaga maridan shay'un, bihi adhan shay'un akhar. Wala junaha alaikum in kana bikum adhan min matarin aw kuntum marada, kaga kenan adhan min matarin shay, kuntum marda shay'un akhar. To ballantana har ya dunkule su ya kai su kuma cikin wa in kuntum marda aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaidi har zuwa ƙarshe. Da haka mata masu haila ba marasa lafiya ba ne, da haka ba sa shiga ƙarƙashin wa in kuntum marada aw ala safarin aw ja'a ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisa wa lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Mace mai haila ba za ta yi sallah ba. Me hujja? Saboda ƙazantar da ke tare da ita ta jinin haila kuma najasa. Abinda za mu tambaye shi shine, da jinin haila da fitsari suna da bambancin mafita? Da jinin haila da ba haya dukkaninsu ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne? Dukkaninsu da fitsari ƙazanta ne ko ba ƙazanta ba ne? Najasa ce ko ba najasa ba ce? To abin tambaya, ana sallah da najasa? Jinin haila najasa ne, kashi najasa ne, fitsari najasa ne.
Mutum kuma matuƙar yana da najasa a jikinsa ba zai ne ba zai sallah ba, sai ya kawar da wannan najasar ta hanyar da shari'a ta faɗa, ba ta hanyar kansa da kansa ba yadda ya ga dama. A'a, tabbas mai kashi ba zai sallah ba har sai yayi ne tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin kashi. Tabbas wanda ya fi tsari ba zai yi sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarki? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Tabbas mai janaba ba zai sallah ba sai yayi tsarki. Wani irin tsarkin? Shari'a ta faɗi irin tsarkin. Ba kai ne zaka zo ka ce da tsarkin fitsari da tsarkin kashi da tsarkin janaba duk ɗaya ba ne, tunda aya ta faɗa wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marada aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaid aw lamastum an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kawai ka ce duk abu ɗaya za su yi. A'a, ko a wajen junuban sai Allah ya ce fatahharu, ku yi abin da ake kira da at-tuhuru. Kaga a lafazi ma tsarkin mai janaba a nan ya zo da kalmar duhuru, amma wa man kana minkum maridan aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'idi aw lamastumun nisaa wa lam tajidu ma, sai aka ce me? Fatayammamu. Ashe kenan tsarkin iri iri ne. Akwai wanda ake kira da suna at-tayammum, akwai wanda ake kira da suna at-tuhur. Kuma duhur ɗin nan suna ne gamamme. Daga ciki akwai kama ruwa irin na fitsari, daga ciki akwai kama ruwa irin na bahaya, daga ciki akwai wankan janaba, dukkaninsu duhur ne. Kai akwai ma alwala, inna Allaha fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ga wasu mutane a cikin masallaci, Allah ya ce yuhibbuna an yatatahharu, suna son su yi ad-duhuru. To me duhurin? Sai Allah ya ce wallahu yuhibbul mutahhirin, kuma Allah yana son masu yin duhuru. Gabanan Allah zai ce inna Allah yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirina. To me mutatahhirina? Kaga shi ma wani nau'i ne na tsarki. Mutatahhirina a nan wankan janaba ake nufi. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, kama ruwa ake nufi, tsarki da ruwa. To sannan fa iza tadahharna, shi kuma wankan janaba ake nufi. Ashe kenan kalmar duhuru gamamman lafazi ne, yana da faɗin ma'ana. Zai iya zuwa da ma'anar kama ruwa in buƙatar kama ruwan ce, zai iya zuwa da ma'anar wankan janaba in buƙatar wankan janaban ne, zai iya zuwa da ma'anar wankan ɗaukewar jinin haila in buƙatar hakan ce. Da haka Allah subhanahu wataala shi zai fayyace mana ta hanyar manzonsa sallallahu alaihi wasallam bisa ga ka'idar wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. Yanzu idan mun ɗauki fassarar titiɓuri cewa mai haila tana yin sallah, sai mu ce a ina ka samu hakan? A ina ka samu haka? Abinda zai ce ma zai ce to ai asali shine kowa ya sallah. Shin sallah ba ta da ka'ida, ba ta da sharadi? In ka ce asali shine kowa ya yi sallah, to shikenan me yasa ka hana mai janabar ita ta yi sallah bisa ga asali? Me yasa ka hana mai jinin biki ta yi sallah in haka ne bisa ga asalin? In ka yarda da haka, ai jinin biki daban kuma da jinin mai haila. Domin idan ka ce a nan haila ma kaɗai ake magana, to ina kuma maganar jinin biki? Kaga kenan kai a wajen kama iya mai haila ce take me? Iya mai haila ce za ta yi sallah, mai jinin bikin ba za ta yi sallah ba. To da wani dalili ita kuma ka cire ta in haka ne a bisa ga ka'idar ta? Idan ka ce asali shine kowa ya sallah, to amma a nan aya ta nuna mai haila tana cikin najasa. Asali kuma shine mai najasa ba zai yi sallah ba har sai ya kauda mai najasar. To kuma a nan aya iya jinin haila ta fada, to me hukunci mai jinin biki kuma? Ko ku shi jinin biki ba najasa ba ne? To da haka dai mu gane cewa Qur'ani ba zai fahimtu ba, ba kuma zai fassaru ba da molanka. Dole sai an koma bisa ga koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda ya dora sahabbai akai. Shi yasa hadisi ya tabbata daga Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda. Wata mata Mu'aza ta zo ta tambayi Aisha tace ma bal ha'id taqdi as-sawma wala taqdi as-sala. Me yasa ne na ga mai haila tana rama azumi amma ba ta rama sallah? Sai Nana Aisha tace aharuriyatun anti, ke ƴar kala kato ce, ke ta tsine ce? Wannan ita ce fassara da zaka fahimta, domin wannan su ne masu wannan aqida. Tare da cewa haruriya nisba ce ila Harura. Harura wani gari ne a Iraki. A nan ne Khawarij suka tare lokacin Sayyidina Ali, Har aka gwabza yaƙi da su. To cikin miyagun aƙidun Khawarij su ma mai haila tana sallah. To shine a wannan lokacin duk wanda yake da aƙidar mai haila tana sallah tun a zamanin sahabbai sai a ce da shi baharure, kamar mu yanzu sai a ce da shi me dan tatsi ne ko Kala Kato. To shine sai Nana Aisha ta ce da ita, a haruriyatun anti, ke yar tatsi ne ce? Qalat lastu bi haruriyya walakinni as'alu. Tace wallahi ni ba yar tatsi ne bace, ni kawai tambaya nake dan neman ilimi. To sai aka maida ilimin zuwa ga ma'abutansa. Sai Nana Aisha ta ce kana yusibuna zalika ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, mu mata mun kasance muna haila tun zamanin annabi, domin haila ba farau ba ne. Sai Aisha ta ce fa kunna nu'maru bi qada'i sawmi wala nu'maru bi qada'i sala. A zamanin annabi in muna haila ba ma azumi ba ma sallah, amma annabi yana umartar mu duk azumin da muka sha a lokacin haila mu rama, amma sallar fa da ba mu yi ba baya cewa mu rama. Kaga wannan shine litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Kuma in banda tabara da rashin ganewa, a nan babu maganar sallah kwata-kwata a cikin tambayar, la fi sabiq wa la fi lahiqi. In ka karanto ayoyin gaban su da bayan su duk ba maganar sallah, ana tambayar ka game da mai haila. Idan muka kalli sababin nuzul na saukar ayoyin, domin tambaya ce aka zo aka yi, me ya jawo tambayar? Shine mu'amala da mace idan tana haila, mijinta ya ci abinci tare da ita, ko ya taɓa jikinta, ko ya kwanta shimfiɗa ɗaya da ita. Wannan shi ya jawo tambayar fa, ba maganar sallah kwata-kwata. Amma shi ya ɗauki ayar ya jefa ta ina? Wajen sallah. Kuma a wajen sallah ma sai ya je kwalliya ba wando, ya yi tsaraici. Da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce kulka ce da su huwa azan, lallai shi jinin haila kazanta ne. Fa atazilun nisaa, ku nisanci mata, fil mahidi, a lokacin haila, ko fil mahidi, a mafitar haila. Da haka a nan dole ne mahidi ka fassara shi da ɗayan biyu, ko dai mafitar haila ko kuma lokutan haila. To amma idan muka fassara da lokutan haila, za a nisanci mace lokacin da take haila, wace iriyar nisanta? Ana nufin a raba gida da ita? Ana nufin a raba jiki da ita? A'a, ana nufin a nisanci kwanciyar aure da ita, amma a iya haɗa jiki da ita, a iya kwanciya shimfiɗa ɗaya da ita. Shi yasa hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da mu'amalarsa da matansa ta fito da haka ƙarara. Nana Aisha ta ce idan ɗayan mu tana jinin al'ada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so ya tattaba jikinta, sai ya ce ta ɗaura zaninta da kyau, sai ya taɓa dukkan inda ya so ya taɓa a jikinta. Nana Aisha ta ce annabi yana kwantawa a jikina yayi tilawar Qur'ani alhalin ina haila. Manzo Allah yakan ce ba ni ruwa, in na ɗebo ruwan sai ya ce fara sha, in na sha sai ya kafa bakina a daidai inda bakinsa a daidai inda na sha, shi ma sai ya sha. Dan ya nuna maka duk waɗannan mu'amalolin da mai haila ba haramun ba ne. Da aya ta ce a nisance su, ana nufin a nisance kwanciyar aure, jima'i. Ana nufin a nisanci iya inda hailar take fita. Shi yasa wani sahabi ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce me ɗayan mu ya halatta yayi da matarsa idan tana jinin haila? Sai Annabi ya ce isna'u kulla shay'in illa nikah. Ku yi komai da matanku amma banda kwanciyar aure. Da haka wannan shine fassarar wa yas'alunaka anil mahid, kuma ga amsar Annabi yana bayar da ita a cikin me ayoyi, a cikin hadisai. Bayan Qur'ani ya dunkule ya ce qul huwa adhan fa'tazilun nisa fil mahid, kace shi jinin haila kazanta ne, dan haka ku nisanci mata daga mafitar hailarsu. Sai manzo Allah ya rinka nuna mana irin yadda za a nisanta, domin inda babu bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar ku nisanta za ta iya ɗaukar ma'anar abin da Yahudawan suke yi na raba gida, domin nisanta ce. Zai iya ɗaukar ma'anar kar ka yadda ta taɓa jikinka, nisanta ce. Kar ku zauna gida ɗaya, nisanta ce. Kar ku ci abinci tare, nisanta ce. To amma sai manzo Allah ya nuna mana wace iriyan nisanta. Shi kansa ɗan tatsinan da yake wa ayar fassarar ka yanzu bai isa ya ce mana in yin matarsa tana haila ba sa zama gida ɗaya ba. To kaga in yana zama gida ɗaya da ita bai aikata me fa atazilun nisaa fil mahidi ba kenan, bisa ga gundarin zahirin lafazin. Domin lafazin Qur'ani kalmar itizali tana nuna ayi nesa da mutum, kar a zo kusa da shi. Shine Allah yake gaya mana game da Annabi Ibrahim. Qala aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannak Wahjurni maliya. Qala salamun alayk, sa'astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya. Wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Falamma atazalahum. Kaga i'tizal da Annabi Ibrahim yayin mutanansa, zama gida ɗaya suka yi? Bayan mahaifinsa ma ta yi wahjurni maliya, ƙaurace mun kwanaki masu yawa. Daka asalin lafazin i'tizali a gundarin bakinsa na Qur'ani ana nufin a raba gari, kana nesa ina nesa, kila kana wani gari ina wani gari. To ka tambaye shi, shi yanzu in matarsa tana haila raba gari gida suke yi? To ashe kaga dole ana buƙatar shin wani irin nisanta za a yi wa mata in suna jinin haila? Dole sai manzo Allah ya shigo ya yi mana bayani. Ba itizali irin wanda Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa ba ne ba. Domin itizalin da Annabi Ibrahim ya yi wa mahaifinsa wanda Qur'ani ya faɗa raba gari ne. Sai da Annabi Ibrahim ya bar Iraki ya hijira ya koma Sham. Wa qala inni muhajirun ila rabbi sayahdin. Wa aradu bihi kaidan faj'alnahum al-aktharina wa najjaynahu wa Lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. Raba gari suka yi. Kuma ita ce kalmar i'tizal, wa a'tazilukum fa'taziluhun fa'tazilu an-nisaa fil mahid. To kaga ka gane Qur'ani ba a fassara shi da bakin Larabci kawai. Larabci kadai bai isa ya fassara maka Qur'ani ba. In ku kace zaka yi haka, zaka yi tabarna. Da haka idan ka ce kai baka yadda da hadisai ba, da Qur'ani ka yadda, to Qur'ani ya nuna i'tizali shine raba gari da gari. Kuma ya ce idan mace tana haila fa atazilun nisaa, a raba gari da gari. Tambaya, titibiri, kana raba gari da gari da matarka? To ƙarya kake, ba mai bin Qur'ani ba ne, ƙarya kake, son zuciyarka kake. Ubangiji subhanahu wataala ya ce qul huwa adhan, kace lalle jinin haila azan kazanta ne. Malai ce qazarun kazanta ne, aw mahalluhu, ko ana nufin mafitarsa, yu'zi man yaqrubuhu, yana cutar da duk wanda yake kusantarsa. Duk mutumin da ya kusanci jinin haila, sai jinin haila ya cutar da shi. An gane ko? Idan taba shi kai zaka iya ɗaukar cuta. Ita kanta matar da yake fita daga jikinta yana cutar da ita, domin ya hana ta tsarki, ya hana ta ibada. In kuma yana ƙarni, ita ya dame ta, wanda ya zo kusa da shi ma ya dame shi. Wannan shine ma'anar qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahid. Domin kalmar azan tana zuwa da ma'anar abin da ke cutar da wani, kamar yadda muka faɗa a baya. An gane ko? Wa iz qala Musa liqaumi ya qaumi lima tu'dhunani, dan me kuke cutar da ni? Wa qad ta'lamuna anni rasulullahi ilaykum. Wa minhum allazina yu'dhuna an-nabiyya wa yaquluna huwa udhun. Innal ladzina yu'dhuna Allaha wa rasulahu la'anahum Allah. Daka al'iza ma'anarsa cutarwa, ba ma'anarsa cuta ba. Qul huwa azan, kace shi mai cutarwa ne, ba wai cuta ba ne. In ku ka fassara cuta a madadin cutarwa, to kayi gwari. Ba cuta ba cutarwa, cuta daban cutarwa daban. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce fa tazilun nisa fil mahid. Mala ya ce utruku wata'ahunna, abin nufi ku bar saduwar aure da su, fil mahidi, a lokacin haila, ai waqtahu, lokacin hailar, au makanahu, da kuma mafitar hailar. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Kusanta a nan ana nufin jima'i. Da haka kinaya ce akan jima'i. So da dama Allah baya fitowa ƙarara ya faɗi sunan jima'i a Qur'ani, sai dai ya sakaya. To daga cikin kalmomin da Allah yakan yi sakaye da su a madadin jima'i sai akwai kalmar alqurbanu. Wala taqrabuhunna, kada ku kusance su. Ba ana nufin kusantar zama jiki da jiki ba, a'a, ana nufin saduwa ta aure. An gane ko? Kamar falan ma tagashaha, kaga at-tagashi a nan ana nufin aljima. Kamar lamastumun nisaa, shafa, kun shafa mata, ba ana nufin shafar jiki haka ba, a'a, shafar ana nufin jima'i. Shine Abdullahi dan Abbas ce inna Allaha hayyun karim yukanni anil jima'i bil mulamasa. Allah mai kunya ne, mai karamci ne, baya faɗa saduwar namiji da mace ƙarar a Qur'ani, sai dai ya sakayan zance, ko dai ya ce aula mastumun nisa, ko falan mata gashaha. An gane ko? Ko kuma wala taqrabuhunna. Da haka Allah ya ce a nan wala taqrabuhunna, kada ku kusance su, abin nufi kada ku yi jima'i da su, hatta ya tsahurna, har sai jinin su ya ɗauke.
An gane ko? Kalmar yatuhurna, mala ya ce bi sukuni da'i, yatuhurna da yi wa da'un din sukuni, wa bi tashdidiha, a qira'ar Kisa'i da Hamza an karanta da shadda, yatahharna. Wala taqrabuhunna hatta yatahharna. Cikin qurra'u as-sab'a ko ashara, Kisa'i da Hamza su suka karanta da haka. Amma duk sauran qurra'u suna karantawa hatta yatuhurna da yi wa da'un din sukuni. Walha a qira'a Hamza da Kisa'i, ha'un din ma ane mata shadda, yatahharna. Wa fihi, in ka karanta da wannan qira'a, a cikin ta akwai idgamu ta'i. Asalin hatta yatahharna ne, to sai aka shigar da ta'un din cikin da'un aka yi idgami. To shine Allah ya ce ba za ku kusanci mata ba, abin nufi ba za ku yi jima'i da su ba in suna jinin al'ada, hatta ya tuhurna, har sai jinin al'ada ya ɗauke. Kalmar duhuru a nan ta farko ana nufin ɗaukewar jinin haila. Da haka mace ba za ka sadu da ita ba har fa sai jinin haila ta ya ɗauke. To abin tambaya shine, da jinin haila kuma ya ɗauke ake saduwar? To sharaɗi biyu Allah ya sa, dan ɗaya ya cika, har yanzu akwai sauran ɗayan, sai shi ma ya cika. So da dama Allah yakan sa wa abubuwa sharuɗa guda biyu, dan ɗaya ya cika ɗayan bai cika ba, to Allah madaukakin har yanzu halaccin abin bai tabbata ba. Kamar faɗin Allah madaukakin sarki ne, wabtalul yatama hatta idza balagun nikaha, sai ya ce fa in anastum minhum rushdan fadfa'u ilaihim amwalahum. Ku yi ta gwada marayun da aka ba ku amanar dukiyarsu hatta idza balagun nikaha, matakin farko in kun ga sun isa aure. To da maraya ya isa aure sai da kuɗin sa bashi, sharadi ɗaya ne yanzu ya cika, sauran ɗayan. Na biyun, fa in anastum minhum rushdan, bayan ya isa auren kuma sai ka gan shi da natsuwa, ba shiri shiri ba ne ba, to fadfa'u ilaihim amwalahum, sai ka bashi kuɗin sa. Amma dan ya kai shekarun aure ba yi da kintsi, har yanzu ba za ka bashi kuɗin sa ba. In kuma ka bashi kuɗin ya je ya lalata, to sai ka biya, biya a kanka. To haka nan idan matarka tana jinin al'ada, ba da jinin ya ɗauke ake faɗa mata da saduwa ba. Yanzu sharaɗi ɗaya ne, an ci rabin tafiya, saura me? Saura rabi. Shine Allah ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna, ba za ku sadu da su ba sai jinin ya ɗauke. Fa iza tadahharna, to tadahharna na biyu ba shine tadahharna na farko ba. Idan jinin ya ɗauke kuma suka yi wanka, to kaga sharaɗi na biyu kenan. To shine fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, sai ku zaike musu ta inda Allah madaukakin sarki ya umarce ku da cewa ku sadu da mata ta nan. To shine malai yake cewa ay yaghtasilna ba'dan qita'ihi, abin nufi sai sun yi wankan bayan jinin ya ɗauke. To fa iza tadaharna, bayan sun yi wankan, fa'atuhunna, sai ku zaike musu. To nan ma zaikewa ana nufin ku yi jima'i. To sannan nan umarnin fa'atuhunna, ku zaike musu, malamai suka ce amru ibaha ne, ma'ana umarni ne na halacci ba na wajabci ba. Ba wai dole ne idan matarka ta yi jinin al'ada ta gama ta yi wanka sai ka sadu da ita ba, a'a, ba dole ba ne. Amma dai a lokacin in kana so an halatta ma ka iya yi. Daidai da faɗin Allah ne, fa idza halaltum fastadu, idan kuka gama aikin haji ku yi farauta. Ana nufin dole? Kaga yanzu da duk mun tafi daji kenan. Haka amru ibaha ne. Abin nufi mutumin da yake aikin haji ko umara ko mafarauci ne, bai halatta ya farauta ba a lokacin. To amma ko mai aiki ko mafarauci ko wanda ba mafarauci ba, idan ya gama aikin hajjinsa ko umara, in yana so ya farauta fa sai yayi. Amru ibaha kenan. Ma'ana idan ka gama ka iya yi, amma fa ba wai dole ba ne. Sai dai malamai suka ce ana so duk lokacin da mace ta yi jinin al'ada ta gama ta yi wanka, mijinta ya sadu da ita, saboda a lokacin jini a ciki ya fi saurin shiga. Ta fuskar likitanci, likitoci sun ce a wannan lokacin bakin mahaifarta a buɗe yake, ciki ya fi saurin shiga a lokacin. Akwai wasu lissafe-lissafe da wasu kwanaki wanda likitoci suke faɗa. To da haka wannan shine hikimar da yasa Allah subhanahu wataala ya faɗa haka. Shi yasa musamman wanda yake neman haihuwa ga matarsa, to ya kula da saduwa da ita da zarar ta gama jinin al'ada, domin a wannan lokacin ƙwayayenta kusa suke kuma ƙofar mahaifa a buɗe take. Shine hikimar fa idza tadahharna fa'atuhunna min haythu amarakum Allah. Mala ya ce bi tajannubihi fil haidi, saboda shi inda aka ce ku sadu da matan ta shi, ai da an ce ku nisance shi, fa tazilun nisa fil mahidi. To amma yanzu kuma sai aka ce idan sun gama haila to ku sadu da su ta nan din. To da aka ce min haifu amarakum Allah, ta inda Allah ya umarce ku, a ina ne umarnin ya zo da cewa a sadu da mace kuma ga inda za a sadu da ita din? Wasu malamai suka ce a nan Allah madaukakin sarki ya ce ku sadu da matanku, ku nemi daga cikin falalar Allah. Alim Allahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum. Cewa ku sadu da matanku, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku. Me abin da Allah ya kaddara ta hanyar saduwa shine samun haihuwa. To ta ina ake haihuwa? Ta gaba. Kaga ya nuna kenan ta gaba za a sadu da mace, ba ta baya ba. Ita wannan ayar a ƙarƙashinta akwai bayanai masu yawa, musamman idan mun zo faɗin Allah nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum annashitum. Domin akwai waɗanda suke ganin cewa fa'atu harsakum annashitum, miji yana da damar ya sadu da mace ta ko ina ya ga dama, ko ta gabanta ko ta bayanta, saboda an ce annashitum, wanda kalmar anna suka ce ma'anarta shine kaifa. To da haka wannan ayar fa'atuhunna min haythu amarakum Allah, malamai suka ce akwai ayoyi guda biyu da suke fassara ta. Ku zai kewa mata ta inda Allah ya umarce ku. Sai suka ce to wannan ya nuna akwai wani umarni da ya gabaci wannan ayar, ba ita ce farko ba. To tambaya, ina ne inda Allah ya yi umarnin a sadu da matan tashi? Suka ce to ayoyi guda biyu, waccan da na karanto mana cikin azumi, ma'ana cikin bayanin azumi, al'ana alima Allahu annakum kuntum taqtanuna anfusakum fataba alaikum afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu ku sadu da mata, ku nemi abin da Allah ya kaddara muku za ku samu na haihuwa. To kaga wannan ya nuna ta gaba za a sadu da mace, domin ta gaba ake haihuwa. To sannan sai inda Allah madaukakin sarki ce nisa'ukum harsul lakum, matan ku gonakin ku ne. Me ake nufi da gona? Wajen da ake shuka iri dan yayi me? Dan ya fito. To ita mace Allah ya kamanta ta da gona, domin ana zuba maniyi a jikinta, shi kuma maniyin shine kamar iri. To kuma maniyin yana fitowa kamar yadda in an shuka iri shi kuma yake fitowa ya ba da yabanya. To kaga sai ka duba kaga ta ina ake zubawa mace maniyi kuma ta ina take fitar da ɗa. Kaga shine ta gaba ba ta baya ba. Wannan ya daɗa nuna maka cewa kenan ta gaba za a sadu da mace ba ta baya ba. Da haka Ubangiji ya ce bai za ta tsahamna fatuhunna min haythu amarakum Allah. Sai Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin. Malai ya ce min haythu amarakum Allah wa huwa al-qublu, ta inda Allah ya umarce ku sadu da su wanda shine gaban su. Wala tata'addahu, kada ku ƙetare gaba wajen saduwa da mata, ila gairihi, zuwa ga waninsa, wanda wannan haramun ne kaulan wahidan bisa ga zance ingantacce. Sannan sai Allah ya ce inna Allah, lalle ku sani Allah yuhibbu tawwabin, yana son bayi masu yawan tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son bayi masu tsarki. To a nan da at-tawwab da al-mutatahhir wanne yafi? Mai tuba, duk inda kaji an ce tuba, ai me nuna an yi laifi, an yi laifi. Duk inda kaji an ce tsarki, wannan kuma babu maganar laifi. Da haka sai malamai suka ce tsarkaka sun fi masu tuba daraja. To amma me yasa Allah ya fara faɗan masu tuba kafin ya faɗi masu tsarki? Suka ce dan kwaɗaitar da tuban. Kuma sai Allah ya ce yana son masu tuba, tare da fa kafin ka tuba sai ka yi laifi. Amma Allah bai ce ba yana son masu laifi, sai ce yana son masu tuba. Dan ka gane shi laifin dole ne zai faru ba makawa. To amma idan laifi ya faru, kar kuma kai sakaci baka tuba ba. Shedan yana ƙoƙarin ya ja ka zuwa ga laifi, shi kuma Allah yana ƙoƙarin ya kira ka zuwa ga me? Tuba. Da haka shi yasa Allah ya ce yana son masu tuba, tare da ya san sai da suka yi laifi sannan za su tuba, amma saboda kwadaitar da a tuba, wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Suka ce a nan dan shi mai laifi kada ya ɗeba tsammani ne, shi yasa sai aka fara jawo shi jiki. Daidai da ka'idar Allah, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a. Domin mutumin da ya laifi in ka hantare shi sai ya gudu, sai ya daɗa bazama. Da haka mutumin da ya laifi ba bazama shi ake ba, daɗa me jawo shi ake jiki dan ya tuba, ya yi nadama, ya gyara. Da haka suka ce wannan ba wai dan masu tuba sun fi masu tsarki ba, dan mu sani cikin masu tsarkin nan akwai annabawa, an gane ko? Akwai hatta mala'iku, domin mala'iku tsarkaka ne, tare da cewa su Allah tsarki ya musu, la yamassuhu illa al-mutahharuna, ko ba mai taɓa lauhil mahfuz sai wanda aka yi wa tsarki. Ashe kenan mala'iku ma masu tsarki ne. To amma tare da haka cikin masu laifin nan akwai John, akwai kaza, akwai kaza, sai Allah ya gabatar da su kuma akan wayancan.
Suka ce ba wai dan sun kai wa'ancan ba, a'a, dan kada a baza masu, dan a jawo su jiki. Su kuma wa'ancan me yasa aka jinkirta ambatan su? Su kuma dan kar su jiji da kai, dan kar su ji to ai mu ba dama, mu ba da mu ake ba, mu bai shafe mu ba. A'a, wannan shi yasa Allah subhanahu wataala sai ya dan yi kawaici, su ya tura su baya, wayancan kuma ya jawo su gaba. Daidai da faɗin Allah madaukakin sarki: thumma awrasna alkitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah. Ubangiji madaukakin sarki da zai faɗi jerin mutanen ƙwarai sai ya fara faɗar, zai faɗi jerin mutane sai ya fara faɗar mutanen banza a farko kafin ya faɗi mutanen kirki. Ba wai dan mutanen banza su suka fi soyuwa a wajen Allah ba, a'a, dan a jawo su jiki, su kuma mutanen kirki dan kar su jiji da kai. Kaga sai ya ce fa minhum zalimun li nafsihi, shi aka fara faɗa. Daga cikin mutane akwai mai zaluntar kansa, mushriki yana cikin zalimun li nafsihi, kafiri zalimun li nafsihi, tasidun daga cikin su akwai masu raba kafa, ba yabo ba fallasa, muna bara muna karuwa, ana sallah ana sata. An gane ko? Domin akwai mutumin da zaka ga da za a yi masa hisabi shi 50-50 ne, alherinsa 50 ne, zunubinsa ma 50 ne. Wa akharuna i'tarafu bi dhunubihim khalatu amalan salihan wa akhara sayyi'an. Yan tozan la'arafi kenan, wa alal a'rafi rijalun yarifuna kullam bisimahum. Da haka sai Allah ya faɗe su a tsakiya, ya ce wa minhum muqtasidun, daga cikin su kuma akwai wanda yake tsaka-tsaki. Sai ya ce wa minhum sabiqun bil khairati bi idnillah, akwai kuma masu rigirgen aikin alheri. Waɗannan sun wuce duk waɗancan, amma kuma su ne a ƙarshe. Da haka malamai suka ce wannan shine hikima, inna Allah yuhibbu tawwabin, lalle Allah yana son bayi masu tuba, wa yuhibbul mutatahhirin, kuma yana son masu tsarkaka. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. To shine a nan Imam al-Qurtubi yake cewa ukhtulifa fihi, faɗin inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin, malaman tafsiri sun yi fasara game da wannan. Faqila, aka ce at-tawwabuna min adh-dhunubi wash-shirki, ana nufin masu tuba daga zunubai da shirka, Allah yana son su. Wal mutatahhiruna, su kuma masu tsarki, ana nufin bil ma'i min al-janabati, masu tsarki da ruwa daga wankan janaba, wal ahdath, da sauran karrai. Qalahu Ata'u, Ata ibn Abi Rabah ya faɗi wannan, wa ghayruhu, da waninsa. Wa qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce min adh-dhunubi, masu tuba daga zunubai. Wa anhu aidan, har ila yau wata ruwayar daga Mujahid ya ce Allah yana nufin yana son masu tuba min itiyanin nisa'i fi adbarihinna, waɗanda suke saduwa da matansu ta dubura idan matan suna jinin al'ada. An gane ko? Da haka Ibn Atiyya ya ce ka annahu nazara ila qawlihi ta'ala hikayatan an qaumi Lut, kamar yayi duba ne zuwa ga labarin da Allah ya bayar game da mutanen Annabi Lut. Wa ma kana jawaba qaumi illa an qalu akhriju ala Lutin min qaryatikum innahum unasun yatatahharun. Me yasa mutanen Annabi Lut suka tare shi? Suka ce saboda shi yatatahharu, yana tsarkaka, ma'ana baya luwaɗi. To daga nan ne mutane sukan ce da dukkan wani mai luwaɗi ƙazami. In ka faɗa haka ba kai laifi ba. Najasa, in ka faɗa haka ba kai laifi ba, saboda kishiyarsa shine mai mutatahhir, mai tsarki. To idan wanda baya luwaɗi ya zama mai tsarki, mai luwaɗi ya zama mai kenan? Ƙazami ne, najasa. Allah ka raba mu da ƙazanta. Al-Imam al-Qurtubi ya sake cewa wa qila al-mutatahhiruna alladhina lam yudhnibu, a wani kaulin an ce mutatahhiruna waɗanda ba su aikata zunubi ba, shine kishiyar tawwabin. Tawwabin masu zunubi, Allah yana son masu zunubi, wa yuhibbul mutatahhirina, kuma yana son wanda ma ba sa zunubin. To amma me yasa aka fara faɗan masu zunubin? Dan a jawo su gida. Fa in qila, Imam al-Qurtubi ya ce idan aka ce kaifa qaddama bizikri allazi aznaba ala man lam yuznib, me yasa Allah ya gabatar da mai zunubi akan wanda baya zunubi a wajen ambato? To sai ya faɗa abin da muka faɗa a baya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muke kusura Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.